Lahiya ba. Mun san da wannan demokradiyya ce. Wallahi ba tsaya ba, nan baya baya suka shiga Sudan. El Bashir soji ne, wallahi haka suka sa 'yan hura hula suka haɗe mai kai, suka ce ba a yarda ba. Aka zo aka yi zanga-zanga, a kawar da shi. Har yanzu Sudan ba su zama lahiya ba. Nan cikin gida muna da ƙasa tamu ce maza a ciya Najeriya makwabciyar mu. Wallahi kamfaninnika a Najeriya baya da adadi a lokacin mulkin soji. Zaman lahiya da mutunci ba ma ka iya zanawa, kuɗi, tattalin arziki. Wallahi haka suka zo suka ce sai demokradiyya, suka kawo 'yan demokradiyyar nan a Najeriya. Wallahi zancen da nake maka, nan sama da shekara 15 lahiya lau 'yan demokradiyya suke kwantsama ƙasar nan. Banda sata, bari maganar sata, wallahi sai ya kai inda har rayukan mutane suka gayyato 'yan ta'adda suke kisan jama'a, ana kallo ba wanda ya isa ya magana. Kai, wallahi tallahi nake gaya ma, har sai da ya kai inda a Najeriya an samu lokacin da ma talakawa ake kaiwa a riƙe, sai an honshe su da kuɗi, ko a sa musu sarƙoƙi ko igiya, sai an honshe su da kuɗi, sayar da su ake yi. Amnesty International tana kallo. Har yanzu ya kamata a ce in shekara 10 ta yi Najeriya, wallahi bata ida aiki Najeriya balle mata faɗo Nijar. Yanzu wai shine ta gangaro Nijar, ta ce wannan mulkin soji bai ba, wai soji tsaro ya kamata su yi, a kawo 'yan demokradiyya. Kuma wallahi tallahi man ho wa'annan kasoshin da muka zana muku shine man ho wa'annan ƙungiyoyin. Yanzu fi sabilillahi tsakaninmu da su, wai bari mu muku dan misali, waye ya yi sanin darajar ɗan adam? Ni abin da nake ma ba su shawara, wannan ƙungiya ta zo wajen CNSP ma a nuna mata sanin ɗan adam, dan ita bata san ma ɗan adam ba, ba ma yancin shi ba. A nuna mata yadda aka san yancin ɗan adam. Tsananin sanin yancin ɗan adam aka yi juyin mulki a Nijar. Wallahi tallahi ba kaza ba, ko kwan kaza bai mutu ba, sai da sahi aka gane an yi lahiya lau. Shugaban ƙasar da aka juye ma mulkin, wallahi ko fitar rigar shi bai cire ba, aka bar shi cikin gida tare da iyalansa. Kai, hatta salular shi ta waya yana waya da ita. Ashe a bamu labari, Amnesty International, ki gaya mu a duk duniya wace ƙasa ta yi juyin mulki aka yi haka? Wani gungun soja a duk duniya suka yi juyin mulki aka yi haka? To wannan shine sanin darajar ɗan adam. Wa'annan su suka san 'yancin ɗan adam, ba Amnesty International ba. Amnesty International wallahi au contraire ne, ba amma kuma san ɗan adam ba. Mu muna da jayayya da ku, ba kuma san ɗan adam ba, amma mun yarda ku ce mana lalatattun 'yan siyasa da kuke ma jagoranci su ne 'yan adam. Wannan mun yarda, saboda yau duk wanda zai cewa mulkin soji an wuce yayin shi, wai na demokradiyya ne abin yayi, wallahi ba ƙauye ne, bai san abin da yake ba. Kuma wallahi kwakwalwar shi ta juya, bai ya mamaye da mutane mahaukata ma. Yau duk ƙasashen duniya demokradiyya ke rusar da su. Yau duk ƙasashen duniya mutuncin su mulkin soji. Saboda haka ba mu yarda ba a sake rahoto. Amnesty International, ba mu yarda ba da rahoton ki. Saboda haka ki haƙuri, ki zo CNSP ta koya miki yadda aka san darajar ɗan adam. Saboda haka a kiyaye, ba mu yarda da wannan rahoton ba, a sake wani, ba a muna adalci a cikin shi ba, ba mu yarda ba kwata kwata, ba mu yarda ba. Saboda haka jama'a su kane, mutane su san me ake nihi da su, ko mutane su san wa'annan ƙungiyoyin suwa suka ɗauka ɗan adam, ba talaka suka ɗauka ɗan adam ba. In talaka aka ɗauka ɗan adam, duk mutuncin da talaka ke samu, wallahi Nijar ƙarƙashin wannan mulkin talaka ya samu wannan gata. Saboda haka Allah ya taimaki CNSP, wannan jagorori na masu albarka, Allah ya ƙarfafa su, Allah ka tsare su. Makircin da ake na ana musu a duniya, Allah ka kare su daga cikin su. Allah ka sa albarka, Allah ka tsare mu ƙasashen mu da ƙasashen makwabta. Ubangiji Allah ka maida mu irin wannan ƙungiyoyin aniyoyin su, Allah ka maida su aiki can tare da masu shugabannin su, can tare da shugabannin su. Mu wannan ba mu yarda ba, makirci ne, zalunci ne, ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. Ubangiji Allah kare mu da kariyar shi, Allah ɗaukaka mu da ɗaukakarsa, Allah tsare mu da tsaronsa, Allah maida ma mugu aniyarsa. Ubangiji Allah, wannan mulki mai albarka, Allah ka tsare mana shi, Allah ka ɗaukaka shi. Shugabannin masu albarka, musamman na haɗin gwiwa IS, Ubangiji Allah ka haɗa su kano su, Allah ka haɓaka ƙasashen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.